Sunana Ibrahim Yusuf Adam Irosta. Yanzu ga mu a garin Kuyanta Sidi, inda wannan ruwan da aka yi na wannan shekara ya yi musu barna da dama, inda suka samu asarar gonakinsu, amfaninsu da suka yi na noma. Mai unguwa, za mu so mu ji ƙarin bayani akan wannan abin da ya faru a garin ka na Kuyanta Sidi.
Alhamdulillah, mun zo a mun yi iyayen mu, mun samu motoci da wasu nan gari sun taimaka mana. Mun zo mun yi iyayen mu, abin ya fi ƙarfin mu.
Kun sanarwa da hukuma faruwar wannan abu?
Alhamdulillah, na samu ainihin shi shugaban jam'iyya da shi kamsila, mun je wajen gaban chairman da ni da su, ya muna alƙawarin cewa za a zo a ran da muka je, ce kafin Allah da za a zo a yi. Ya ce in mun zo an yi, in gaya za a gaya masa, domin me? Domin shi ma ya zo ya ɗauka idan yaɗa. To kuma har ka iya yanzu.
To an samu kuma gudunmawa daga ɓangarorin mutane haka?
Alhamdulillah, gaskiya mutane da dama har sun damun taimaka mana. Mutane duk da suke abin nan sun kawo mana gudunmawa da kuɗi, mun sai ƙasa, mun sai barika, mun sai abin da mun yi ganuwas, amma kuɗaɗen ba su kai ba.
Amma gashi har yanzu ruwan yana wannan yanki naka, ba ku yi mai wata hanya da zai samu ya bar wuraren ba?
Wannan gurin da ke gani, kamar wannan gurin da kaga ya bula, to ƙarfin ruwan fin ƙarfin ganuwa. To yanzu ba mu da kuɗin za mu sayo ainihin ƙasa da kuma za mu sayi ainihin ledoji wanda za mu zuba ƙasa a ciki.
Kuna dai son ɗaukin mutane daga ɓangarori da dama su zo su taimaka wannan yanki naku.
Gaskiya alhamdulillah, gaskiya muna godan gwamnati da ainihin 'yan ma'aikata da dukkan wanda yake ganin cewa zai taimaka mana, muna ƙoƙarin bar ma buɗe take domin ba mu da ikon yi.
To muna godiya. Tattauna da muka yi kenan da mai unguwar yankin Kuyanta Sidi. Mutanen wannan yanki na kira ga al'umma da su taimaka musu duba da irin halin da suka shiga na asara amfanin noma da aka yi wannan ambaliya, da kuma gidaje guda biyu da aka samu suka rushe a wannan yanki na Kuyanta Sidi. Sama da al'umma 3,000 ne suke zaune a wannan yanki, don haka suna matuƙar neman taimakon al'umma akan wannan ibtila'i da ya samu wannan gari na Kuyanta Sidi.